Bismillahirrahmanirrahim. Namiji, tabarmar ƙashi. Kashi na 12. Cak ta tsaya daga bakin ƙofar, idanunta yana nutsawa ga tsakiyar ɗakin. Kallonta bai sauka a ko'ina ba sai akan budurwar da ke sharɓar kuka. Kyakkyawar budurwa wadda zubin diresin ɗinta ke nuna zallar iya gayunta da kuma wayewarta. Ɗauke idanunta ta yi daga kanta, tana jin zuciyarta na zafi. Ta sauke a hankali a kansa. Tsayayyen namiji sosai mai cika har ba izza da kuma kamala. Hannunsa ɗaya yana sanye a aljihun wandon sut ɗinsa. Ɗaya hannun kuma yana danna wayarsa da zafi-zafi. Daidai sanda yake sanya wayar a kunnensa, ya juyo, idanunsu suka sarƙe guri ɗaya. A tare suka janye idanunsu kamar dai wancan karan. Zuciyar Sahar cike da wani irin tsanarsa da kuma jin haushinsa. Ko kaɗan maza ba su da tausayi bare imani. Suna amfani da raunin mata suna cutar musu. Hakan wani karatu ne da take yawaita bitarsa a kwanyarta. A duk lokacin da ta ga ire-iren waɗannan na rashin imanin maza akan mata. Sai dai a yanzu shi ɗin kamar yana sake jaddada mata cewa haka tunaninta yake. Karo na biyu da ta taɓa saninsa a rayuwa. Amma duk sanda za ta gan shi ɗin cikin wulaƙantarwa da wofantarwa da kimar mata yake. Ka sallame ta da albashinta na wannan watan. Ka haɗa da na watan gaba. Ba na son ka neme ni akan wannan issue ɗin. Case closed, ya faɗa da murke ɗaurarriyar fuskarsa wadda ko kusa ba ta yi kama da ta mutumin da ya taɓa gwada yin dariya ba a rayuwarsa. Ko da yake a wajen mutane da yawa da suka san shi haka suke kallonsa. Sukan tambayi kawunansu har ma da abokan hulɗarsu. Wai shin yana dariya? Shin wai ya taɓa dariya kuwa? Ka taɓa ganin dariyarsa? A natse ta taka ta yi wa kanta mazauni saman ɗaya daga cikin couches ɗin da ke zagaye da ƙawataccen ɗakin, wanda aka yi wa tsari mai ma'ana da baiwa ruhi, kwanya, har ma da zuciya hutu. Daidai lokacin da ya kammala wayar, a karo na biyu ya sake ɗaga kai ya sauke sexy eyes ɗinsa a kanta. Wani fushi ne ya sake taso masa. Wace ce ita da har za ta shigo masa ɗakin hutawa a sanda yake buƙatar hutu ba tare da izininsa ba? Wace ce ita da za ta shigo ɗakin da ba kowa yake baiwa izinin shigowa ba, har ta yi wa kanta da kanta mazauni ba tare da ta nemi yardarsa ba? Me ta ɗauki kanta? Duka waɗannan maganganun da ke ransa. Shigowar Dr. Mahmud Jarma ya datse su daga kwanyarsa, sai ya mai da dukkan hannuwansa cikin aljihun wandonsa, ya tattara hankalinsa ga mahaifinsa. Sosai yake mata kwarjini da wani irin haiba da ke bayyana a fuskarsa, don haka ta miƙe tsaye sanda yake shigowa cikin nuna girmamawa. Ɗiyata, ina fatan ban ɓata lokacinki ba ko? Kanta a ƙasa tana murza zarazaran yatsun hannunta. Cikin siririyar muryar nan da ke da wani irin taushin amo ta ce, "Babu komai, Abba." A hankali ya lumshe idanunsa yana zuƙar numfashi da kyau zuwa huhunsa. Lokaci ɗaya ya ji wani abu mai kama da rashin jituwarsu ya ɗarsa a ransa. Fitar sautin muryarta kawai ya ji a ransa yarinyar ba ta yi masa ba kwata-kwata. "I hate it," ya faɗa can ƙasa yana sauraron muryar ta sanda take magana da abban nasa a karo na biyu. Haka kurum ya ji zuciyarsa tana zafi. Sai ya koma a hankali ya yi wa kansa mazauni akan ɗaya daga cikin kujerun da aka tanade su domin hutawar. Waɗanda za su ba wa gangar jiki, ƙafafu da kuma baya daman zama sosai su sami nutsuwa. Yana jin su sanda Dr. Mahmud yake zama saman ɗaya daga cikin sofa ɗin da ke ɗakin, har zuwa sanda yake umartar Sahar da ta zame ta zauna saman lallausan kafet ɗin da aka ajiye tsakanin kujerun. "Tashi ki zauna saman kujera mana, wannan meeting ne za mu yi shi tamkar sa'anni, ba wai na uba da 'ya'yansa ba." Ya yi furucin Sahar ɗin na sake shiga zuciyarsa. Ɗa'arta, nutsuwarta da tarbiyya girmama na game da ta samu suna sake saka mata ƙaunarta tare da jinta a zuciyarsa tamkar Taufik ɗinsa. Murmushi ta ɗanyi kaɗan, sannan ta koma saman kujerar kamar yadda ya buƙata. A natse ya waiwaya ya dube shi, sai ya zuba masa idanu. Yayi yadda ya yi kamar baya gurin da limsassun idanuwansa da eyelashes suka yi wa ado ya tabbatar 'yan halin sun motsa ko suna kusa. Don haka ya yi gyaran murya, ya kuma kiraye shi da sunansa na ainihi. "Muhammad." Kiran sunan da ya sanya shi ware idanunsa a hankali. A nutse ya rabo bayansa da cikin kujerar, ya zauna sosai haɗi da crossing ƙafafunsa da ke sanye da wata shiny black socks guri ɗaya. "Ga Khadijatu, ita ce sabuwar president na kamfanin nan da za ku yi aiki tare. Nake kuma fata za ku kai kamfani zuwa tudun mun tsira. Ina so ka ɗauke ta tamkar Nadiya. In fact, na damƙa amanarta a hannunka, kamar yadda yayanta ya damƙa min." Idanunsa ya ɗan limshe kaɗan sannan ya buɗe su lokaci guda. Yana jin maganar abban nasa wani iri. Ba aiki ta zo yi don a biya ta ba? Ko raino aka kawo ta da za a buƙaci a bata kulawa? Kuɗi ta zo nema fa, an yarda za a biya ta, ita kuma ta yi wa kamfani aiki. Fine, ba shi kenan ba?
Na yarda da kaifin basirarta. Na tabbatar kuma idan kuka haɗa gwiwa, kuka haɗa ƙarfi da ƙarfi, za a samu kyakkyawar result ɗin da ake so. Maganar Abban a gaba ta biyu ta sake katse masa tunaninsa. Bai ko tsaya jin ta bakinsa ba don ya san halin kayansa. Ya waiwaya ga Sahar da ta nutsu tana sauraron maganganun dattijan. Duk da tafin hannunta da take murzawa a hankali. Khadijatu, ga Muhammad nan, a matsayin yayanki yake, kada ki ji nauyi. Idan kina da buƙatar wani abu ko ma meye ki tambaye shi, ba shi da maraba da Muhiddin. Kin ji ko? Kai ta gyaɗa masa, a taƙaice ta ce, Insha Allah, we will do our best. Barakallahu lakuma, zan yi alfahari da haka. Duka su biyun ya saka a gaba yana nuna musu wasu muhimman abubuwa da suka shafi kamfani ɗin, waɗanda su ba su san da su ba. Taufik na hannun damansa, ita tana daga hagunsa. A lokacin idan ka shigo za ka ɗauka ‘ya'yansa ne, shi kansa cikin zuciyarsa sai da ya ji haka. Tsawon wasu mintuna kusan 40 da wani abu sannan ya dakata yana duban su, bayan ya kalli tsadajjen agogon hannunsa. Ya ɗan saki murmushi saman dattijuwar fuskarsa. Ina jin a nan zan tsaya. Kusan Muhammad ka san komai. Zan barka da Khadijatu. Sauran abin da ya rage sai ka ƙarasa nuna mata. Ka yi mata bayani. For the first time za ta yi aikin kamfani. But tana da talent sosai. Zan wuce kada na yi missing flight. Ya furta yana miƙewa. Daidai lokacin da ɗaya daga cikin guard ɗinsa ya yi knocking ƙofar, bayan ya samu alert da ke nuna dakta ɗin yana buƙatar sa. Komai ya tattara wa ubangidan nasa. Dakta ya miƙe yana duban Taufik da shi ma ya miƙe. Koma ka zauna. Ku ƙarasa kada lokacin tashi ya yi. Yadda ya masa sallama haka ita ma Sahar, cikin girmamawa da ganin kimarsa. Ya juya ya fita ofis ɗin, yana jin farin ciki har cikin zuciyarsa. Shiru ne ya ratsa ofis ɗin tamkar babu sauran wani mai rai. Shi ɗin yana daga saman kujerarsa, yayin da ya ɗora samɓala-samɓalan ƙafafunsa akan leg rest na jikin kujerar, yana kuma sarrafa kwamfuta ɗinsa cikin ƙwarewa da hannu ɗaya. Ko sau ɗaya bai ɗaga kai ko ya yi wani motsi da zai nuna ya san da mutum a cikin ofis ɗin ba, daidai lokacin da Sahar ke zaune don cika umarnin dattijan. Wayarta ita ma take sarrafawa. Lokaci-lokaci tana duba agogon hannunta, tana jira kuma lokacin da ta ɗiba wa kanta ya cika ta bar masa ofis ɗinsa. Kowanne a cikinsu jin kansa ya hana shi ya fara tankawa ɗan uwansa. Cikin zuciyar Sahar, tsanarsa da haushinsa ne fal suka danƙare mata. Ba tun yau ba, ta san bai san darajar ɗiya mace ba, bai martaba ƙimarta sam. A nasa sashen kuma ji yake yi sam ba ta yi masa ba. Tun da suke da dakta bai taɓa ganin mutumin da ya jawo jikinsa har haka ba. Farar ɗaya ya maida shi tamkar ahalinsa, ya ba shi dukkan yarda, ya buɗe masa sirrinsa. Ya san halin mata sarai, ba su da kirki ko kaɗan, muddin suna da wata manufa akan abu. To fa, ba sa ji ba sa gani, har sai sun cimma muradinsu, suna iya komai, hakan nan kuma suna iya daura komai har sai sun cimma gaci, musamman akan kuɗi da dukiya. Suna sa masifar son kuɗi, suna da masifar son kuɗi, tamkar wata halitta ce aka dasa ta a cikin jininsu. Ba sa yin komai don Allah, baya son wani ko shi nasa ya sake faɗawa masifa da tarkon mace. Wannan wani hukunci ne nashi da ya jima da yankewa akan kowace mace idan ka ɗebe mutum uku rak cikin rayuwarsa. Sai da ya mulanan kansa sannan ya janye hannuwansa da idanunsa daga kan kwamfuta ɗin. Ya sarke yatsunsa cikin na juna yana fitar da sassanyar iska daga bakinsa. Ya mai da shanyayyun idanunsa da ke da wani irin ƙarfin fuskar hankali a muhallin da take. Sai kuma ya janye yana jin wani ƙyashi yana kama shi. Daidai sanda take miƙewa a nutse cikin nata jin kan. Ta zura takalmanta a nutse ta fara takawa zuwa bakin ƙofa. He, da alama baki san policies na aikin kamfani ba. Ya jefa mata maganar a nutse ba tare da ya kalli inda take ba. Tsaiwa ta yi cak, sautin muryarsa da ta tsana tana ratsa kunnuwanta, kamar ta yi gaba. Sai ta ga ya kamata at least ta tsaya ta fuskanci wannan izzar tasa. Don haka ta waiwayo cikin nutsuwa, ta zube idanunta fes cikin nasa. Ehen? Sahar ta furta a taƙaice da alamu da ke nuni da neman ƙarin bayani take. Sake zara hannunsa ya daga kan system ɗin, ya sanya idanunsa cikin nata a hankali kamar masu narkewa. Wani abu mai kama da fushi ya ɗan ratsa ta tsakanin zagayayyun ƙwayar idanunsa. Waye ya sallame ki? Ya faɗa kansa tsaye yana ƙanƙance idanunsa cikin nata. Sai da ta kalli agogon hannunta sannan ta amsa shi. Tana jin kamar ta buɗe idanu ta ganta ba cikin ofis ɗin ba. Inda ya san yadda ta tsani haɗa hulɗa da maza, da ba zai bari ta zauna tsawon mintunan da ta yi a tare da shi ba. Tana ƙoƙarin haɗiye fushinta ta amsa masa, sai dai hakan bai ɓoye ta ta izzar ba. Lokacin da ya kamata na ci gaba da zama ya cika. Ina jin babu wani sauran abin da ya kamata na sani. Inda akwai, da ka sanar da ni ɗin. Yadda take maganar with confidence ya bashi mamaki. Karan farko da wata ɗiya mace ta taɓa tsayuwa a gabansa.
Cikin nutsuwa irin wannan ta bashi amsa ta kai tsaye, ta kuma amsa masa da abin da ya fito kai tsaye daga zuciyarta. Hannu ya sa ya jawo wani fayil da ke gefensa. Ina so na yi alerting naki abu ɗaya. Ki tsaya iya matsayinki. Kada maganganun dakta ya ruɗe ki. Kina da naki limit ɗin. So, don't exceed it. Right? Don't bother, ta amsa masa a taƙaice. Duk da tana son ta gaya masa sama da hakan. To amma a yanzu ba ta da buƙatar doguwar magana. Sannan bai kamata take ta take maganganun dattijan da bai daɗe da gama gaya musu ba. Bata sake ɓata ko da saƙon 2 ba ta juya ta fice abinta ba tare da ta tsaya jiran abin da yake son gaya mata ba. Sanda ta koma ofis sai abubuwa suka yi ta dawo mata. Tana son ta ci gaba da aikin, amma kuma abin da ya faru cikin ofis ɗin yana dawo mata a rai. A hankali sai zuciyarta ta fara zafi, ta dinga jan tsaki a jajjere. Daga ƙarshe ta tabbatarwa da kanta ba za ta iya ci gaba da aikin ba. Sai ta ture komai, ta fara haɗa tarkacenta. Ta ɗan ɗebi wasu files da take tsammanin maybe za ta iya duba su a gida. Ta bar ofis ɗin bayan ta yi wa Miss Samira umarnin ta rufe. Ta ɗan bita da kallo tana mamakin yadda ta tashi, abinda lokacin tashi bai yi ba. Bayan ƙaƙƙarfan jan kunne da CEO ya ajiye wa kowane ma'aikaci akan makara da kuma tashi kafin lokacin cikar tashin. A taƙaice ma dai, a kwanakin kusan kowane ma'aikaci yana ɗara lokacin tashinsa, saboda yadda kowa ya mai da hankali wajen kawo daidaito da gyaruwar lamuran kamfanin. Tana direbin a hanya zuciyarta tana daɗa yin zafi. Ta yaya za ta yi aiki da wannan mutumin? Ta yaya za ta iya jure aiki da shi? Kwata-kwata ba shi da manners, bai san darajar mutum ba, ko da waye shi, kowane irin matsayi yake da shi. Ita kan ba za ta taɓa jurewa ya taka ta ba, ba za ta ɗauki kowane banzan hali daga wajen kowane ɗa namiji ba yanzu. Da wannan fushin da zafin zuciyar ta isa gida. Ta yi fakin ta fito tana tattaro files ɗin da ta taho da su. Fuskar nan a ɗinke ba walwala. Sai kuma ta ji takun Afifa. Ta cikin motar ta ɗaga kai ta dube ta sanda take tahowa tana amsa waya. Sanye da wata free gown, da alama tun ɗazun ta taso da kanata aikin. Sai ta mai da kanta ta ci gaba da abin da take yi. Tana isowa gurin ta gimtsa wayar tana dariya ƙasa-ƙasa. Oyoyo, Mr. President, bari na kwashi tabarraki. Ta faɗa tana murmushi tare da ƙoƙarin karɓar folders ɗin hannun nata. Bata yi jayayya ba ta sakar mata, ta fara kulle motar. Afifa na gyara zaman folders ɗin a hannunta ta ce, "How was your day today?" Yi ta yi kamar ta cilla mata harara amma sai ta fasa, ganin cewa ba ita ta karzo man ba, don haka ta amsa mata cikin muskilancin nan nata. "But," ta faɗa a taƙaice tana son wucewa zuwa ciki. Afifa ta bi bayanta da hanzari. Kaman yaya? Your first day at work fa? Sai ta jinjina mata kawai, tana limshe ido ba tare da ta ce mata komai ba. Sai Afifan ita ma bata ƙara tambayar ta ba. Suka ci gaba da takawa zuwa ciki. Mama ce zaune cikin falon, saman cinyarta wani ɗan bowl ne ɗauke da strawberry tana gyarawa. Cikin kulawa ta amsa sallamar tasu, idanunta akan fuskar ɗiyar tata. Barka da gida mama, Sahar ta faɗa tana isowa gabanta, gami da dukawa. Ta kuma ɗora kanta saman cinyar tata kaɗan. Murmushi ta sauke tana dubanta. Gaba ɗaya jiki da zuciyarta sun nuna gazawa da gajiyawarta. Sai ta zara hannunta daga cikin strawberry ɗin ta ɗora saman kanta. Barka ka dai Mr. President ɗinmu, ya aikin? Taɓa baki ta kamar wadda za ta saki kuka. Ita ko sunan ba ta son a tuna mata. Dan da alama ya Muhuyi ya ba ta aiki mai wahala ƙwarai. Ba daɗi mama. Ya Muhuyi ya yi punishing ɗina ne kawai da wannan aikin. Dariya Afifa ta saki yayin da mama ta yi murmushi. Ba haka ba ne, da sannu dai za ki saba. Ƙila ma ki dinga jin daɗin aikin nan gaba fiye da yadda muke tunani. Miƙewa tai tana ɗan tura baki. Anya mama zan so wannan aikin? Ba wanda ya san gobe sai Allah. Kai ta ɗan jinjina. Abba bai iso ba? Ya kusa, ina jin sai an idar da sallar Magrib. Za su wuce Baba Rabi ta iso za ta karɓi strawberry ɗin da za ta markaɗa. Cikin fara'a da girmamawa ta amsa, barka da gida da Sahar ɗin ta mata. Barka ka dai farar ɗiya. Tun ɗazu nake dakon isowarki. Abincinki ya kammala. A shirya min ɗan kaɗan ba mai yawa ba, ina fitowa yanzu. A fito lafiya ummin Abba, ta faɗa cikin nuna kulawa. Mama da ke zaune ta kalle ta. Rabi, ke ce kike sake sakalta Sahar na ga alama. Idan ba mu tattala wa Alhaji ɗiya bajiya ai ba mu yi halacci ba. Sai kawai maman ta bi ta da murmushi. Kasancewar ita ɗin ma ba mai son yawan magana ba ce. Tare suka shiga ɗakin ita da Afifa, ta zube mata takardunta a kyakkyawar kusurwar da aka shirya ma wani kyakkyawan tebul da kujerarsa. Ɗan ƙaramin study room ne maƙale da bedroom ɗin nasu. Wurin an masa shiri na musamman da zai yi daɗin karatu. Ta koma falo ta bar ta a ɗakin. A natse ta cire kayanta, ta watsa cikin laundry basket, ta ɗaura wani lallausan farin towel.
Gab da za ta shiga toilet ɗin wayarta ta soma tsuwa. Dakatawa tai tana duba lambar da ke yawo saman screen ɗinta. Zubawa numbers ɗin da ke jere reras idanu tai, sai ta ja da baya ta wuce ban ɗaki abinta. Saboda lambar ta yi mata kama da lambar Mahmud, wanda akalla kusan kullum tana ganin gilmawarta cikin wayarta da tarin saƙonninsa da ko sau ɗaya bata taɓa tsayuwa dubawa ba bare ta bashi amsa. Mintuna kusan 25 sannan ta fito. Ta tsaya gaban madubi ta tsane jikinta, ta shafe lallausar fatar ta mai sulɓi da mayuka, sannan ta mutsike jikinta da turarukanta masu taushin ƙamshi da kwantar da zuciya. Wani buɗaɗɗen cotton trouser ta saka da wata free oversize shirt mai taushi, ta gama gashinta ta ɗaure da band. Idanunta suka sauka ga fuskarta da ta yi wani irin fresh, babu alamun tabo ko ƙwarzane ko ɗaya a kanta. Ki tsaya iya matsayinki, kada maganganun dakta ya ruɗe ki, kina da naki limit ɗin. Ido ta limshe tana jin maganar na mata zafi, kamar yanzu ya furta mata su. Waye ya gaya masa buƙatar kanta ce wai ta kawo ta kamfanin su? Bai san aikin tamkar wata tursasawa ba ne da karan tsaye da aka yi wa rayuwarta. Ba ta son shafa maganar dattija, hakanan ba ta son zub da ya Muhi a idanunsu. Dole wani abin ta kauda masa kai, amma ba fa komai ba. Kuma muddin za su ci gaba da haɗa hanya da guy ɗin, ta tabbatar babu jimawa za su yi ɓatacciya. Don ba za ta iya shanye irin waɗannan halayen nasa ba. Yadda yake ma mata ita ba za ta iya ɗauka ba, don ba abin da take nema daga wajensu. Dogon tsaki ta ja, sannan ta juya tana fita a ɗakin. Bayan ta ɗauki wayarta ta kuma goge duk wani miss call na Mahmud da saƙonsa da ya shigo. Bayan ta ɗauki wayar. Still Mama da Afifa na zaune suna hira a falo ɗin. Sai ta wuce saman dining tana duba abincin da Baba Rabi ta ajiye mata. Cikin wanda ta zuba ɗin ta sake tsakurar wani. Duk da ba shi da yawa, amma ba zai iya shiga cikinta duka ba. Hakan nan yanayinta yake. Sanda tana ƙarama maman ta sha kai ta asibiti, ai ta bata multivitamin ko cikinta zai buɗe, a samu cin abincinta ya ƙaru, sai dai babu wani ci gaba. Dole aka rabu da ita, haka nan bayan sun fahimci halittar ta ce a haka. Sanda ta kammala ita ma ƙasan ta sauko, ta saka baki a hirar tasu, duk da kusan rabin hankalinta yana kan wayarta, ta shiga Instagram account ɗinta tana dubawa. Har ta gota wani post sai ta dawo da baya a hankali. Hoto ne da aka yi wa cikakken ɗaukan da ya bala'in fitatar, kana ganin hoton za ka san cewa da babbar waya aka yi, irin wayoyin da suka san haƙƙin fidda hoto da kyau. I had never met anyone so quiet and beautiful simultaneously like him. His personality match his beautiful face. MT Jarma. Rubutun da ke ƙasan foton kenan, sai tarin comments rututu wanda kusan rabinsa na mata ne. Wani ɓacin rai ne ya zo wa Sahar iya wuya. Ta fita gaba ɗaya daga Instagram ɗin. Wasu abubuwan ba shakka laifin mata ne. Irin comment da ta dinga gani a ƙasan foton kwata-kwata babu tsari, babu kuma aje bari kamun kai irin na 'ya'ya mata. Kamar a duniya shi ɗaya Allah ya baiwa baiwar kyau, ba dole ya dinga buga wannan iskancin ba, muddin a zahirance irin wannan rawan kan da ɗigimin mata suke masa. Ranta ya ɓaci sosai har Afifa ta kula ta tambaye ta, amma sai ta ce ba komai. Ta jawo saman wayar ta kashe data ɗinta gaba ɗaya. Daidai sanda ya zai dai sallama cikin falon, yana riƙe da jakar Abba, Abban yana biye da shi a baya. Cikin girmamawa kowa ke ƙoƙarin masa sannu da zuwa. Mutum ne mai cikar kamala da kuma nuna ƙauna da suke wa da iyalinsa. Yana da faran-faran, sakin fuska da kuma barkwanci. Amma muddin za ka yi ba daidai ba da gangan ko ganganci, to fa baya lamunta. A nan ne za ka ga ainihin kalo ɗinsa. Sassansa ya wuce daga nan ta ƙofar da ta haɗa sassan biyu. Mama ta bi bayansa ta bar su da Zaid ɗin yana tambayar Sahar aiki. Lafiya, ta amsa a taƙaice shi ma. Afifa da ke zaune daga gefenta dariyar da take ta dannewa ta taso mata. A dai dinga jin tsoron Allah ana faɗin gaskiya. Ato. Waiwayawa ce ta kalli Afifa kamar za ta yi magana sai ta fasa. Ta mai da idanunta ga wayarta. Tell me, me ya faru? Da alamu akwai magana, tunda permanent assistant ɗinki ke dariya. Shiru ta ɗanyi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta buɗe baki sound na ɓacin rai yana fita kaɗan a muryarta. Ba shi da kirki ya Zaid. He was trying to insult me as kamar ina neman wani abu a kamfaninsu. Ɗan zuba mata ido Zaid ya yi sannan ya saki murmushi. Try to relieve your anger, dear. Ki nutsi ki fuskance shi, ki kuma fuskanci aikinki. Ba dan shi kaɗai kike zaune a kamfanin ba, right? Kai ta gyaɗa. So no need ki damu kanki. Do all the right thing, amma don't be rude to him. Ya girme ki. Show some respect. Ki sama wa ya Muhi ɗinki mutunci. Ki zama mai kawaici yadda na san ki. Kada ki bari ƙananan abubuwa su dinga ɓata ranki. Kin fahimta? Nutsuwa ta ji tana saukar mata. Allah ya sani yadda yayyanta suke nuna ƙauna da kulawa a gare ta, ya sanya ita ma take ƙaunar su, take kuma ƙoƙarin bin dukkan umarninsu. Yanzu Maganar da suka yi da ya Zaid ɗin ya sama mata da relief sosai, sai ta ɗan sake suka ci gaba da hira. Har zuwa sanda aka kiran sallar magrib ya fita masallaci shi da Abba, su kuma suka wuce ciki ita da Afifa. Ba kasafai take tashi daga saman abin sallah da wuri ba, duk bayan sallar magariba har sai ta yi isha'i, kamar yadda take bayan sallar asuba har alfijir ya keto, saboda gurabe ne na amsar addu'a sosai. To fa, mai sauraro, an fara kaftawa, an kuma fara gauraya tsakanin Sahar da Taufik. To, ko yaya wannan tafiya za ta kasance? Allah shi ne mafi sani. To, amma fa ina shanshano wani abu. Sai dai kuma ba zan ce da ku komai ba, ku ci gaba da kasancewa da tashar Sautin Hikima, domin kuwa labarin zai matuƙar ƙayatar da mai saurare fiye da yadda kuke tunani. Na bar ku lafiya.